Ka dai ƙoshi tum tum tum.
Hajiya Rahama, ban san wani ƙoshi kike tambaya ta ba. Duba fa kiga gurin nan. Na ci wannan, na sha wannan, na kurɓi wannan, na tsotsi wancan, na tauna wannan, na furza, na gaji. Tun ina kai haba. Ai na ci na ƙoshi, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Dama ina tambaya ne in tabbatar da ka ƙoshi yadda za ka ji daɗin zama cikin gidan nan ka yi min fira. Don yau ko ƙofar gida ba za ka je ba.
Subhanallah. Hajiya Rahama, a tausaya wa talaka. A ce ba zan fita ba.
Mutum a hannun jami'an tsaro, ai in dai aka ce ɗan sanda ya ci ƙugunka nan haka, ko ya kai ka bayan kanta, ko ya sa ka a sel, ko kuma an kai ka gidan gyara hali, to a wannan lokacin ne nutsuwa take zuwa mutum. Duk wani abu da mutum ya yi sai ya zauna inda ya kuskure a lokacin zai gane inda ya kuskure, inda kuma ya san an zalunce shi to sai ya barwa Allah.
Masha Allah. Ah! Ya haka kuma? Shafa'atu. Ya haka kin zo kin garkame ƙofa haka sai ka ci wani da za a tafi wani guri daban. Muna cikin gida ba ko ina ba.
Ban gane in garkame ƙofa ba. Today no going out.
Ban gane today no going out ba. Kina nufin yau ba fita?
Yau fa nawa ne ni ma. Rana na ne ba inda za ka ci. Ai tun da ka riga ka shigo gidan nan to fa fita. Sai kuma gobe.
Anya ƙawata. Ni fa ban yarda da wannan yawan ziyaran akai-akai ba fa.
To.
To abin ne ai mamaki yake bani. Ke ce fa zan ta kira ina ki zo, ki zo kina za ki zo, za ki zo ki ta jirga ni. Amma wannan zuwan kai da kai. Gaskiya wannan zuwan da wala ki gora cikin miya. Ko dai kin samo mana wani sabon bazawari ne?
To fa, ta nan kuma kika biyo?
To mazan ne yanzu wahala ne da su. Musamman ga irinmu da Allah ya rufa mana asiri.
Wani irin bazawari kuma ana zaune ƙalau? Sanin kanki ne. Mazan nan gabaki ɗayansu zan iya cewa kusan halinsu ɗaya. Idan kuma ka ce kin ga za ki biye ta halin maza, sai ki rasa ma wanne za ki ɗauka a cikinsu. Ni fa kin gani da kika gani gaba ɗaya maza ma ni tsoron su nake yi. Kuma wallahi ke ce ni abin misali na, shi yasa gabaki ɗaya ni sai ka rasa ma wa za ka ɗauka a cikinsu.
Lalle ni ce misali akan ɗan duniyan gayan nan. Alhaji Harisu. Ko yana ma wace duniyan oho.
Ai an zo wajen kuwa.
To.
Kin san wannan dalilin ne yasa na ɗauko ƙafafuwa na yau ma kika ƙara ganina a gidan nan? Ya je ya same ni har gida da wasu irin maganganu. Kin san me ya kai shi? Wai neman kome yake a wajenki. Sai nake sanar mai da cewa ai an ɗaura miki aure yau kwanan ki ma biyu da tarewa a gidan miji. To ya zo min da wasu maganganu waɗanda gaskiya ni sun ɗan ban tsoro kuma sun ma dai ban dariya daga ƙarshe. Cewa yana mai tabbatar min da wannan auren da kika yi wallahi matuƙar baki koma inda yake ba to ya dinga miki fatalwa kenan. Duk magariba Allah zai fito daga cikin kabari ya zo ya dinga miki fatalwa. To kin ji yadda muka yi da shi. Ke kuma hakkin kai ne wajen wani.
Ni Rahama. Allah ya tsari gatari da noman doke, Allah ya tsari buƙui ni da Harisu. Ai haihata haihata. Ai yayi nan, na yi nan. Ni yanzu da Allah ya rufa min asiri, na samu miji ɗan aljanna.
Gaskiya. Shafa'atu kin iya girki.
Mijina kenan. Na san kana jin daɗin abincin nan.
Sosai ma kuwa.
In ba ni ba, wa zai zage ya ɓata lokaci ya yi maka irin wannan girkin? Ai sai ni. Amma wai a haka kake zuwa gidan wata.
Ka je ka zauna, wai har ta baka abinci ka ci. Ka manta da ni ko?
Ba haka ba ne Shafa'atu. Yanzu ba gashi ba. Kin yi girkin. Kuma gashi na zo ina ci. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ai duk da in faranta miki ne. Kuma abin mamaki. Ni gashi ina ta ci. Ke kuma na yi na yi da ke ki ci abincin ki ki ci. Me yasa haka?
Ai ni bana buƙatar in ci. Tunda dai kai ka ci ai babu komai.
A'a, ni ba zan so haka ba. Ke ma ina da buƙatar in ga kin ci abinci. Haka shi yafi dacewa.
Ni fa kwata-kwata yanzun nan na daina cin abinci. Kwata-kwata. Domin ba shi da wani muhalli a cikin cikina. Kai dai ka ci ɗin, tunda ni cin naka shine farin cikina. Ka ci, ka ɗora ma da ruwa. Mijina.
Bai kamata ba gaskiya. Shafa'atu. Gaskiya. Ki cire wannan tunanin. Yau da gobe ɗaya ne a gurin Allah. Yanzu magana ake nan da gobe insha Allahu zan dawo a gidan nan zan kwana. To kuma menene? Ba gashi ba har lokacin zai zo zai zagayo.
Ai ni kwata-kwata maganar kwana ukun nan ba na son jin shi wallahi. In ba dan ni ba, babu wata ƴa mace da za ta iya wannan ƙoƙarin a ce kwana 3 mijinta baya cikin ɗakinta. Mijinta kullum yana can wani waje, wajen wata mata. Kwana ɗaiɗai fa har uku. Ai ba ƙaramin namijin ƙoƙari ne ba. Mijina ka tausaya min don Allah.
To, ta ai ni da Ƙaribu ai mata kara ba takalmin kara saboda samun ke matar da bata da kuɗi ma samun miji irin Ƙaribu. Wallahi a zamanin nan to Allah ina ga gaskiya sai an tara, ban ce ba za a samu ba dan na Allah ba sa ƙara, amma wallahi sai an sha wahala.
Gaskiya ne ƙawata, wannan dai miji yana shan yabo. To mama Allah ya sa mu a danshin ku.
To amin ya rabu. To ko ke ki je ku ƙarasa da mu.
A'a, ba na son fa iskanci irin naki. Ya za ki faɗa min wannan maganar? To banda fa kina da aure da na faɗi wata kalma. Sai ce ke me zai hana ki koma can ɗin?
To kuma in bar mu wa zan bar wa Ƙaribu? Ai ba wanda zan bar wa Ƙaribu shi ya sanya. To sai ki gani in kira baby in ga ina yake bawan Allah.
Ko ina na tafi Shafa'atu. Kina raina ban taɓa manta ki ba. To da haka wannan kada ya ɗaga miki hankali. Kin ji? To. Sun kira ni.
Suwa kuma suka kira ka?
To Shafa'atu, direban taxi yana da lokaci ne? Ki haƙuri, dole zan tafi. Kin san direban taxi ba shi da ƴanci. Duk waɗanda suka ɗauke ni aikin awa 2 dama kawai aka bani. Kuma yanzu gashi na gani da alamun sun kusa su abin nan, yanzu dole in tashi in tafi na je na ƙarasa tunda dai shine dai sana'ar, ko ba haka ba? Yawwa, ɗan ƙwadago ba shi da wani abin nan. Kar ki damu Allah yadda ba matsala.
Zan baka kin nan ne kawai. Ba wai dan ina so ba. Sai dan kawai in ci gaba da faranta maka rai.
Alhamdulillah. To alhamdulillah ina ji daɗi sosai. To mu je ki buɗe min ƙofa. To na gode, alhamdulillah ko ke.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
A'a. Hauwa Kulu.
Sannu da dawowa.
Yawwa, ya aka yi na ga fuskar taki ne yau a turɓana lafiya?
Ba komai.
Ni ba haka na sake na saba dawo an ganki ba. Ya na taho da farin ciki kuma in zo in ganki haka ɗib kamar an ɗauke wuta.
Lafiya lau na ce maka.
Hauwa, ni wai an jefi kaza da wuƙa ta ce jikina ya yi sanyi. Na saba gidan nan haka nake dawowa gaya. Yau na ɗan yi guziri ga 'yan leda ta na ciko ta tab da hidima. Ina ta rawa ƙafa in zo gida kuma in zo in same ki a haka. Ba sai ki sa gaba ɗaya kuma in ji kin mai da ni baya.
Wai sai yanzu ka dawo?
A hakan ma?
Wai kai baka san dawowanka kusa da ni ya fi mun duk wannan ledodin da zaka kawo mun ba?
Hauwa kenan. Hauwa, ya kamata a gode wa Allah. Da fa haka nake zaune a gidan nan. Ba abin da nake bana mai da fari baƙi. Haka in wuni tir a banza, kuma yanzu Allah ya azurta ni na samu abin yi, in na fita na daɗe zuwa so ke yanzu gidan in zauna.
Zaman gidan shi ma ai lada ne.
Zaman gidan? Zaman gidan ne lada? Kin ga da Allah ni dai ki bar wannan zancen, ki yi haƙuri. Yanzu ma ni abin da ya kawo ni wannan leda ce fa ta dawo da ni, wai in zo in faranta miki, fita zan sake yi.
Wai yanzu kana nufin fita za ka yi?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ba a kyauta min a gidan nan tsakani da Allah.
Wai ya waya kike so? Shikenan Allah ya mutum ni'ima ba zai gode ba? Da fa ban da abin yi, Allah ya bani abin yi kuma sai a hana ni sakat. Na fahimci fa ke in na biya ta taki sallah ma ba za ki bar ni in fita masallaci in yi ba. Ke kawai a zo a nane a jikinki? Bari in ga ni fa ba zan yi wa Allah butulci ba. Ya Allah ya min ni'ima kina nema kira da ni baya. Ga leda nan.
Da ai ko zaman gidan ma lada ne.
To sai na dawo da Allah.
Lallai ma wannan.
Ya kuma na ganki a tsaye cirkwai cirkwai, me ya faru kuma?
Haba baby. Ya muka yi da kai da za ka fita?
Ya kuma muka yi? Ki tuna mana.
Ca na ce fa 2 hours za ka yi. Ka dawo.
Awa 2 kika ce ne. Bayan nan kuma da sharaɗi. Cewar idan awa 2 ta cika za ki ɗaga waya ki kira ni sannan in taho. Kar in taho ba tare da kin kira ni ba, kuma haka aka yi.
Amma tun yaushe na kira ka?
Kin manta da cewa da zan fita a ƙafa na tafi? Tun da kwa ƙafa na tafi, idan na tashi dama ai dole a ƙafa zan dawo. Kin ga ko dole in daɗe. Ke kina auna gudun mota ne. Tunda ni kuma ba a mota nake ba, a tayoyi na na tafi. Kin ga ai dole dawowa ta zamanto akwai jinkiri.
To amma baby sai da na ce fa ka ɗauki mota ka tafi da shi saboda ina so kai sauri ka dawo in na ce ka zo.
A'a, ai na gaya miki. Matuƙar baki zan tuƙa ba, ba zan hau mota in fita da ita ba. Motar nake da nake tuƙawa ai aiki ne nake a ƙarƙashin ki. Saboda kai baki kika fita ba, ni ban saba da haka ba. Ba wani dalili da zai sa ni in ɗauki mota. Kuma musamman ki la'akari a wannan yanayin yanzu tunda na aure ki, jibin da kike girke na a gida bana fita. Kullum ina zaune a cikin gida. Kin ga akwai buƙatar na riƙa training. Harkar nan fa sai da training. Gwara riƙa motsa jikina, ɗan tafiyar da zan yi ta ƙafa za ta taimake ni. Ba wani abu nake ba yanzu. Kuma shi kansa tuƙin aiki ne na zama. Duk basir sai zai cinye mutum a banza a wofi. To kin ga akalla ya kamata a ce ina ɗan motsa jikina, ko ba haka ba?
Gaskiya ni dai ya kamata in za ka rinƙa fita ka rinƙa fita da mota. Akwai fitan da ai za ka yi ba da mota ba, akwai fitan da za ka yi da mota idan ya ɗan yi nisa. Saboda ina so da na kira ka ka dawo da wuri. Kuma yanzu irin wannan abin da kake yi baby peace billah kai ta tafiya a kafa a cikin anguwa, ni sai ka ja 'yan anguwa su zage ni duk motocin da ke cikin gidan nan nawa. A dinga kallon ka kana tafiya a kafa a ce mijin Hajiya Rahama ne.
Hajiya Rahama, idan garin nan zan bari gaskiya ba zan hau motar ki ba. Na gwammace in fita a sayyada ta in taka kafafuwa na, in kwashi kafafuwa na naje inda za ni, naje in na dawo alabashi idan kin kira ni na falfalo da gudu in dawo, duk a cikin training ne. Haka zai fi mun kwanciyar hankali. Amma motar ki ba zan hau ba. Kuma abin da nake so ki gane, ni talaka ne. A haka na ginu, na riga na saba. Ban san in wahalar da kaina in riƙa tunanin wai a wani canji ya zo in karɓa ya kurin in zo in wahalar da rayuwata. Ran da Allah ya hore a aikin da nake a ƙarƙashin ki, in na tara kuɗin gumina da aikin da nake a ƙarƙashin ki, in na sai mota, to na yadda a wannan lokacin sai na hau. Amma wannan motocin naki ne gabaki ɗaya.
To amma ni ɗin ta wace ce?
Tauta. Lazarki, Hajiya Rahama akwai ƙoƙari.
Mu je ciki ai ba nan za mu zauna.
To sai Allah. A'a. Sai dai na shiga. To yau kan mu zauna nan.
Ka zo mu je mana baby.
A'a, sai dole in shigo dai. To, gani.
Allahu akbar kabira.
Haba. Zauna. Faman mai kalaman soyayya ma duk a banza. Bai hana shi tafiya ba. Gashi ya tafi tun da ya tafi bai dawo ba. In zo in zauna yunwa ya kashe ni. Wai ba zan ci abinci ba irin soyayyar nan. To. Ai wallahi. Zagewa zan yi in nemi abinci. Wallahi in kan alamun ma ni wannan ba isa ta ma za ta yi ba, tashi zan yi in gudu wallahi. Sai in girki soyayya.
Malam, ya haka? Me kake shirin yi ne?
Hajiya Rahama, dare yayi. Ya kamata a ce mun kwanta mun yi bacci. Shi yasa nake so in kashe tibin nan. Ƙara ta yawa wanda dai gidan yana da girma da maƙota ai sai a dame su.
Haba baby. Yanzu ƙarfe nawa ne dudu dudu da zaka ci ka wani je ka kwanta? To yanzu ya ma wuce ƙarfe 11 ne? Bai wuce ƙarfe 11 ba.
Kalla agogonki sosai. Yanzu fa ƙarfe 2n dare. Ya za mu yi ta zama a haka fi sabilillahi? Ki duba agogonki ki gani.
Wai mene a ciki ne baby fi sabilillah idan ƙarfe 2? Gobe fa zaka bar gidan nan. Ka koma gidan can. Kuma kana tashi da sassafe sai ka kai wanka sai ka ce ka tafi can gurin. Dama ita already ta saba da kai. Ni fa dudu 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 fa yau kwana 3 ne al'amarin nan. Fi sabilillahi baby. Haba.
Hajiya Rahama, yanzu shikenan saboda gobe zan bar gidan nan. Ai ba hakan yana nuna cewa in na tafi har abada ba zan dawo ba ne. Ki tuna fa kwana ukun nan da na yi a gidanki. Kullum ina gida jiddin wal haira. Ina nan muna tare da ke, to ki gode wa Allah mana da wannan damar da ta samu muka zauna tare. Mutum ba inji ba ne, na gaji ina da buƙatar in kwanta in huta.
Baby, kana magana kwana 3 ne? Yanzu kana nufin a kwana 3 da kai har ka gaji da ni baby?
Ba ina nufin na gaji da ke ba Hajiya Rahama. Ba nan ne manufata ba. Irin abubuwa zirga-zirga da waye da sauransu, irin dole akwai zaka ji kana da buƙatar ka kwanta kai ma ka ɗan huta. Aƙalla bacci yana da matuƙar fa'ida. Kamar ni yanzu a kalli shekaruna ina da buƙatar na riƙa samun isasshen bacci wadatacce. Ana buƙata duk mutum idan yana so lafiyarsa ta inganta aƙalla ka riƙa samun bacci kamar na awa 8. An takura a samu na awa 6. Amma yanzu in kika duba ƙarfe 2 in na kwanta bacci duk inda aka kira asalatu sai na tashi. Kin ga in na tashi bayan asalatu awa nawa ne kuma na imanin kika gani na farka ido na biyu ba za ki bani abin koma bacci ba. Sai mun hira da ke kafin in fita in tafi in bar gidan nan.
Yanzu dai ni dai na ji. Za mu je cikin. Amma sai mun yi fira na kaman awa 1 kafin nan ka yi bacci.
Hajiya Rahama, ko shekara 3 muka yi tare da ke ba za ki ƙoshi ba. Na yi imani ba zan gundure ki ba. Za ki ji kina da buƙatar mu ci gaba da rayuwa tare da ke. Saboda haka haka ake so a daɗe ana shauƙin juna a ji lokutan sun yi kaɗan, kuma haka nake fata i zamana duk sanda muke tare ki riƙa jin ba kya son mu rabu, kuma ko kwana nawa zan yi mana tare da ke ki ji cewar sun miki kaɗan. Wannan ba wani abu ba ne insha Allah. In na tafi ai zan dawo. Ko?
Na ji.
Kin yadda? To yanzu in kashe ko in bari? Kashe. In kin so kashewa, kya kashe. To yanzu nan zan yi kwana.
Ina kake son ni?
Ina.
To ni aikin naka ne ai ban gane mishi ba. Aiki ba dare ba rana, kana dawowa sai ka ce min fita za ka yi?
To ya zan yi an ɗora ni akan dukiyar mutane? Na gaya miki yanzu irin wannan zuwan da nake hanya nake sata, yaro nake bari ya ɗan duba min wai in zo duk dan dai in faranta miki in koma in ci gaba da kasuwan nan, amma ba kya gani. Ke kawai burin ki in zo in tare a gaban ki?
Ina son baka saƙo ne a gurin matarka. Idan ka je ka ce wa Shafa'atu ina so ta siyar min da kwanakinta uku. Ko nawa ne? Kar ka damu, ko nawa ne zan biya.
Haba Hajiya Rahama, ta ya za a yi mace ta yadda ta sayar da kwanakin girkinta?
Baby, ni fa na san wace ce Shafa'atu akan kuɗi. Na san ta sarai. Kawai dai saƙo na baka, saboda haka ka isar da saƙo na.
Shikenan.